Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a cikin wannan majamu'a mai tarin albarka. Dubin gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku. Kai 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 kai, tsaya dan uwa, bar gaugawa, me kake yi? Menene kake ma gaugawa? Ina za ka? To ka tsaya ka saurari da kyau. Wannan bidiyon na sake kwanan baya, na yi bayani. Ya kawo ruɗani ga mutane da yawa lokacin, suna ta yawan tambaya ya za a yi, wace irin sutura ce za a sa in ka barin ta ciki ake. Ba wani bayani ba ne nake ce muku na saki. Wannan laƙani wanda nake muku na kashin abinci, wanda wani ya ce na ba da laƙunƙuna dai amma shi ban ba shi nashi ba. Shi abinci ke ba shi wuya. Nace to an wuce wurin insha Allah. Ka saurare ni ɗan uwa da kyau cikin wannan bidiyon, ka saurare ni da kyau. Mutane suna yawan kira na ta salula, suna yawan vocal, suna wai a wannan suturar kaka ake, wannan kahiya ake, menene ake karantawa duk wuni, kullum ne ake. Allahu akbar. Ka tsaya ɗan uwa, ka daina gaugawa, ka bi a hankali, ka huta ma kanka. Gonakinka ka bar ma 'yan uwa su noma. Gonakin ka bar ma 'yan uwa su noma. Kasuwancin da yake ka aza danginka da 'yan uwa su je su ci abinci su ma. Riba da suka baka Allah sa mata albarka. Ka kafa mutane. Ka kafa mutane, kai ka tsaya kai kwancin ka, abinci dai ba komai ba, Allah ya kawo shi ta dalilin wannan. In ka tsaya ka bi wannan bidiyon da kyau, ka saurare, ka ji abin da nake gaya maka. Na farko abin da nace maka, ka samu tukunya ta laka, ka ce a yi mata marhi, ko a samu wani kasko a yanka daidai a yi mata ya zama marhi gare ta. Ina fatan kana ganiya. Na biyu sai ka nemi hatsi, shine ake ce ma gero da Hausan mu. Ka samu alkama, ka samu shinkafa, ka samu masara, ka samu dawa, ka samu riɗi, ka samu tufahi. Ba wai wanga sutura wagga za ka ɗauka gaba ɗaya ka sanya ba. Ka zo wajen teloli wanda suka yi ɗinki suka kwasa suka zub da ƙyallaye wannan, ka samu 'yan ƙyallaye ƙanƙana masu kyau, tsadaddi, irin wanda da kuɗinka dai ba ka iya sayan su. Sai dole ɗiyan wane, ɗiyan wane, wane da shi da ɗiya ne su ne ke da kuɗin su sai irin wannan. Sai ka samo su wannan 'yan ƙyallayen. Yace kuma ka samu kuɗi wanda in ka san ka sanya su ba zai zame maka tashin hankali ba. Ni da yake wannan da na tashi lokacin kuɗin da aka wuce tsohi irin na lokacin Andre. Shi ne na samu wannan guda ƙwara ɗaya na sanya ciki. To alhamdulillah. To irin su wanda suka wuce su yake samu ga, akwai su ga mutane, ina kana tambaya a hankali a hankali. In kuma ka sa irin wanga wanda ake zamani da su, duka ba matsala ba ne, ba illa ba ne, alkhairi ne. Kana iya ka sa su, amma sai dai ka sa wadda za ka riƙa lissahi da na ɗauko ta ma an sai kayan miya. In ka sa kahi ne za ka yi ka sa cikin tukunya. Haka nace maka ana samun nama ɗan kaɗan ba da yawa ba, don kar ka riƙa cewa kuma na sa loman, kai, na sa tsokan nama na ko in hiddo abu ta in canye. Ka samu ɗan kaɗan ka sanya. Ina fatan kana gane, wai muna tare, eske muna tare. Kana biye da ni, kana jin abin da nake faɗi? Duk abin da ka sani dai wanda ɗan adam ke buƙata na rayuwa, haka maka, kuskus, taliya, spaghetti, yau da wannan me yake suna shawarma, da pizza, da wannan duka baki ɗaya su biskit, duk kana iya ka ɗebo kaɗan kaɗan ka jefa ciki. Da wannan cincin, duk kana iya ka ɗan ɗauko ka jefa. In kamar ma wanda bai karɓa ajiya ne, ka shanya shi ya bushe. In ya bushe, lokacin sai a zuba cikin tukunya. In an ka zuba cikin tukunya sai a kawo murhi a rufe. In aka rufe sai a kawo ko leda ko kuma wata kwalba sai a sa ciki lokacin a rufe. Kawai shikenan sai kai gina cikin gidanka. Wani ya ce wai to gidan da nake gidan haya ne kuma an sa siminti, to ya zan yi? Na ce ka bari ka yi haƙuri, kar ka yi tukun har sa'ad da Allah ya hore maka naka. Sannan in ka je gidanka sai ka gina ka. To mu ce ka washe mutum gidan simintin shi? Abu ya zan tashi hankali tun da kai baka san dabara da za ka yi ba. Ai ka tsaya da talaucin ka lokacin. Ai in ba a san wa gidanka ba lokacin, ai ya ka maka abinci. Ko kuma in ka rasa abin da za ka biyan shi haya lokacin ya barka cikin gidan. To wurin da za ka nema gehe inda zai kasance kullum ka zo ka aza darduma ka wannan ka yi nafila.
Kai wurdi 1000, in kana gauga kai 313, shine zai kasance kamar gidan da wannan, kamar an ce gidan ne za ka tada baki ɗaya. Haba 'yan uwa, ka bi bidiyon nan a hankali tiryan tiryan, ka bi bidiyon nan a hankali tiryan tiryan, ka gano abin da nake ce maka. Zan ƙara nanata: tukunya ta laka, su tufahi, sutura haka, ƙyallaye wanda 'yan wannan tayar da madunka suke zubda sun ƙare da su, su za ka samu sabi. Ba na ce ka ɗauki kwamfile ɗinka kawai shikenan sabo, ko kuma wani ka zo ka sanya daga baya ka koma mala ya sa kawai na binne wannan, na binne kwamfile kina, bari ma in tone in hiddo abuna in tai da shi juma'a ko kuma in tai da shi wurin biki kaza. Ƙyallaye wanda mai su mai aikin su shi kan kanshi ya ƙare da su, ya zubda, to kai suna maka amfani. Eh, tunda laƙani ne za a yi wanda Allah zai riƙa kawo maka sutura, kana ji kana gani, kana zaman ka ba tare da ka wahala ba. Kuma Allah zai ka abinci, duk abincin da ka sa lokacin ciki sai Allah ya kawo maka shi, ba sai ka wahala ina ka tashi kana wahala da kanka ba. Dan uwa, ina fatan kuna ganiya. Da kuma komi ka sanya a ciki, insha Allahu rabbi, Allah sai ya kawo maka wannan abu linkin bilinkin, insha Allahu rabbi. Ka sanya hadda madara don ka riƙa samun, ko ka samu dabbobi a riƙa tatsa, ko kuma Allah ya kawo maka buhun madara, ko kuma Allah ya kawo maka fake fake. Eh, kana zama ka riƙa kawo maka ba ta ƙariya. Kana iya kasa hadda sukari da ƴar zumuwa kaɗan dan saboda shan zaƙi. Eh, ka san shi ma yana amfani ga jiki, shi ma yana amfani ga jiki zaƙin. Eh, ka sanya, ina maka fatan alkhairi dan uwa, ka gane ko? Ina fatan dai ana biye da ni sau da ƙafa ko kuma sau da gora, yadda za a wannan za a fahimci abin da aka sanya gaba. In ka sanya cikin ƴar tukunya ka ruhe, shikenan sai ka gina. In kai gina sai ka binne. In ka binne lokacin shikenan sai ka zo nan za ka aza dardumaka ko agale maka ko tabarmaka, sai ka yi nafila. Shikenan in ka yi nafila sai ka zamna kai wuridin allazi ad'amahum min ju'in wa amanahum min khawfi. 1000 ba fa da yawa ba ne aka ce 1000 saboda Allah. Minti nawa za ka ƙare allazi ad'amahum min ju'in? Ko fa minti 30 ba ka yi. Komi nauyin bakinka da ne za ka yi awa guda. Allazi ad'amahum min ju'in wa amanahum min khawfi. Ya yake da ka tai gona tun da sahe, tun wajen ƙarfe 8, wasu ma tun ƙarfe 6, sai ka kai 12, wani har ya kai ma sallar magariba. Ya yake da wannan da zaka zauna lokacin? Shi da zai tafi gona ko ya tafi hadama, kai kuma da zaka zauna kai duk ne ake bida, abinci ne ake bida, to duka Allah ke bada. Ka zauna kai. In yi wannan kafin in tai gona in yomi. In yi wannan kafi in tai gona in yomi. In yi wannan kafin kuma in tai biɗa kuɗi in yomi. Saboda Allah dan uwa. To da haka yana da kyau a dubi wannan bidiyon da kyau, a saurari abin da nake kwatanta da kyau, a aikata shi, ba sai na muku rantsuwa ba. To ba shi kwatan ne muku rantsuwa, mai maɗi ke talla, mai zuma yana gida ake tarda shi. Nawa ka bani? Nawa ka bani? Nawa ne ce maka ina buƙata gare ka? Ban ce kai mini lakin ba, ban ce kai mini wannan kwamni ba, ban ce kai mini falawas ba, ban ce kai mini komai ba. Ni na ba da ne saboda manzon Allah. Manzon Allah ya kare mini komai. Duk abin da zaka bani bai kai ga manzon Allah ba. To na ba da ne saboda manzon Allah, dan al'umma annabi su karu. Annabi ya kare mana komai, ya ce khairun nasu man yantafa bi, man yantafa nasu bi. Hiyayyen mutane, hiyayye daga cikin mutane wanda mutane suka amfana da shi. Kuma annabi ya ce ballighu anni walau aya. Abu in na alkhairi ne ka isar daga sako da gare ni ko da aya guda ce. Kuma abu in na hani ne daga aikin asha ka isar da gare ni ko da aya guda ce. To yan uwa, samun dai abinci, mun sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sanya loma cikin bakin mai jin yunwa ɗaya ta ka gina masallaci 1000 kamar masallacin shi. To don haka kenan shine muka zo muku da wannan sirri. Ba ku san wahalar da muka yi muka same shi wajen malamai, ba ku san dukiyar da muka bata, ba ku san biyar da muka yi muka ɗauke shi muka ba da saboda Allah. To kuma shikenan ku tsaya ku bi bidiyon da kyau, shine yawan kira, yawan voice, yawan ya kaza yake, kuma kana kwatanta mutum ma bai ganiya. To kowa dai a ƙara a saurari bidiyon da kyau. Ina muku fatan alheri. Ga mai neman ƙarin bayani dai kamar yadda muka saba, Malam Abbas Maradi, 9699 0654.